Shawara ta ta biyu shine waɗanda za su yi zanga-zanga, mu dai kowa ya san matsayinmu akan zanga-zanga, ba mu yadda da shi ba, ba ma goyon bayansa, kuma ba za mu shiga ciki ba. Kuma wallahi iya fahimtar mu kenan, kuma akan wannan Allah zai tsaye da mu ya mana hisabi. Iya abin da muka fahimta kenan, kuma Allah zai tambaye mu akan wannan matsaya da muka tsaya a kanta. To amma abin da nake ba da shawara, waɗanda da su yi zanga-zanga, gwamnati kar ku sa ƙarfi a cikin abu, kar ku sa ƙarfi a cikin abu. Inda kuma ɗazu nake gani in ya inganta, Inspector General of Police na ƙasa yake cewa in dai zanga-zangan ta lumana ce za su iya ba da tsaro wa masu zanga-zanga. To shawara ta, kar ma ku bari a je zuwa gayi balle ku ba da tsaro. Ku ɗauki matakin warware matsalar da jama'a suke ciki. Duk abin da ƙasar take ciki, duk abin da ƙasar take da shi, in da ku saka wajen warware wannan matsalar, wallahi ku saka ta. Ku zauna, ku nemo mafita take a warware matsalar kafin a ce a je zanga-zanga ku ce za ku ba su kariya in ta lumana ce. Ku warware matsalar a zauna lafiya. Wannan shawara ce. Ku dawo ku kalli abin. Ana cikin maganan gwamnati ta ba mu kowace jihar tirela 20-20 na shinkafa. Don Allah, tirela 20, waɗanda suke cikin wannan yanayi, idan kowa a tafin hannunsa za a zuba mishi, wani zai samu? Jama'a mun fahimta? Don Allah, da majalisunmu na dattawa, da na wakilai, da gwamnoni, da na jihohi, da shugaban ƙasa, da ministocinsa, duk abin da ake kira gwamnati, ku zauna ku kalli abin nan a samar da mafita. A samar da mafita. Ku kalli ƙasar, ku kalli al'ummarku. Ku kalli ƙasar, ku kalli al'ummarku. Ku dubi kuma matakin da ake ciki na rayuwa. Ku dubi matakin da ake ciki na rayuwa. Waɗanda suka shirya zanga-zanga da su yi zanga-zanga, muna muku nasiha don Allah, don Allah, ku kame hannunku daga dukiyar bayin Allah. Ku kame hannunku daga ƙona dukiyar bayin Allah. Ku kame hannunku daga zub da jinin bayin Allah. Ku kame harshenku daga shiga mutuncin barrantattu. Ka sani, idan Najeriya abinci ya wadata, tattalin arziki ya wadata, ilimi ya wadata, zaman lafiya ya wadata, bayan an gama da Najeriya kuma za a je lahira. In duk buƙatar da muke da ita ta biya, to abin da muka yi kuma akwai hisabi a kansa. Kar ka fita zanga-zanga ka je ka cutar da dukiyar wani ta hanyar ɗauka ko ta hanyar ƙona mishi. Kar ka fita zanga-zanga ka je ka taɓa jinin wani, ka zub da jinin wani. Kar ka shiga mutuncin wani wadda bai ci maka ba, bai sha maka ba. Muna kira ga masu wadata, waɗanda suke da dukiya, ku shigo cikin wannan al'amari. Ku shigo cikin wannan al'amari. Babu lokaci da ciyarwa ya fi tsada irin wannan lokacin.
Allah ya ce au it'amun fi yawmin dhi masghaba. Allah ya ce ko kai ciyarwa a lokacin da ake tsananin bukatan abinci. Yatiman za maqraba, ko ciyar da marayu makusanta waɗanda suke na jininka ne. Au miskinan za mataraba, ko ciyar da miskini da yake cikin talauci. Allah ya ce wannan shine kutsawa a cikin hanya mafi tsauri da wahala da take cikin duwatsu. Allah ce falaqata hamal Aqaba. Allah ce me yasa ba za ku bi wannan hanya ba? Kamar wani ne ya ce Allah menene wannan hanyar? Ya ce ciyarwa a irin lokaci da ake tsananin buƙata. Waɗanda kuke da sto-sto na abinci, don Allah ku buɗe sto ɗinku, ku rage abin da kuke bi na riba, ku sayar ma al'umma. Halin da ake ciki ya wuce yau a ce za ka iya ba da gudumawa amma ka kame hannunka. 'Yan kasuwa, ku fidda abin da kuke da shi, ku rage farashi ma al'umma. Alal aƙalli ka ɗauke ribar da za ka ci, ka mai da kuɗinka, ko ka bi wani ƙanƙanin riba domin sassauta wa al'umma halin rayuwa da yau suke cikinsa. Wannan shine darasinmu na gaba, illolin rafkana a cikin al'amarin dukiya. Ina kira da nasiha matalakawan ƙasa, wallahi ku koma zuwa ga Allah, koma zuwa ga Allah. Baka da gata bayan Ubangijinka. Kuma duk abin da ya kamata kai talaka a ce ka ɗau izina a ƙasar nan yanzu, ya kamata a ce ka ɗau izina. Ya kamata a ce ka ɗau izina. Da yawa ba su so a yi magana akan komawa zuwa ga Allah, kuma matsalar banda Allah akwai mai maganinta? Babu mai maganinta. Ba mai maganinta bayan Allah. Muna roƙon al'umma don Allah kowa ya yi abin da ya dace a matsayinsa. Kowa ya yi abin da ya dace a matsayinsa. Kowa ya yi abin da ya dace a matsayinsa don zaman lafiyarmu, zaman lafiyar al'ummarmu, zaman lafiyar ƙasanmu, samun amincin rayuwarmu da kuma kyautata goben bayanmu. Duk duniya ba wata ƙasa da za ta zo ta gyara mana ƙasarmu. Duk ƙasar da kaga ta kyautatu, 'yan ƙasar su suka kyautata ƙasarsu. Ba wata ƙasa da za ta zo ta gyara muku ƙasarku, dole ku ne za ku tashi ku yi aiki tuƙuru domin kyautata rayuwar al'ummarku. Muna ƙara kira ga gwamnati, ku yi abin da ya dace, ku yi abin da ya dace, ku yi abin da ya dace. Kar ku bar wannan matsalar da kuke da hanyar magance ta, ku bar ta ta zama matsala. Kalma ɗaya shugaban ƙasa ya amfani da ita, fuel subsidy is gone. In ya ce fuel subsidy is back, magana ya ƙare. Haka ne, ya ƙare ko bai ƙare ba? Ya ƙare. Ya ƙare. Dukiyar nan dukiyar al'umma ce. Duk yadda kai a fasalinka da lissafinka kake so ka gyara, in su sun ce ga abin da suke so, ba demokradiyya ba kenan? In 'yan Najeriya sun ce bajet ɗin ƙasansu kwaɗi suke so a soya musu a demokradiyya, kwaɗi za ka musu. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Idan sun ce ga abin da suke so, Kun ce gwamnati ce ta mutane da aka yi ta domin mutane, kuma mutane ne za su gudanar da ita. To idan grant ɗinsu suka ce a siyo musu kwaɗi, dole in dai demokaradiyya na ka so musu kwaɗinsu. To ga abin da yake damunsu, don me daka musu abin da ba shi ba ne suke so? Jama'a mun fahimta? Da haka aka yaudari mutane su masana, ce ai subsidy waɗansu tsirarun mutane ne suke ci, talakawa ma ba su san amfaninsa ba. Yanzu akwai talakan da sai ce bai san amfanin subsidy ba. Yanzu kai ba da ka gwammaci wancan tsirarun su yi ta cin abin da za su ci a dawo maka da shi ba? Muna roƙon Allah ya zaunar da ƙasarmu lafiya. Allah ya saukar da aminci cikin ƙasarmu. Allah kuma ya kame hannun maɓarnatanmu da wawayenmu. Allah ya tabbatar da mu akan alkhairan duniya da lahira. Allah ya sa waɗannan abubuwa su zo su wuce a cikin aminci. Allah kuma ya saukar mana sauƙi da aminci. Waɗannan ababa da muka ambata shawara ce. Shawara ce, shawara ce. Shawara ce, shawara ce. Nasiha ce, nasiha ce. Muna roƙon Allah ya ƙara albarka ma ƙasarmu, kuma Allah ya zaunar da ƙasarmu lafiya. Allah ya saukar mana da aminci. Insha Allah sai sati mai zuwa sai mu zo mu ɗora akan waɗancan darussa da muka faru. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.